Domin ko ba 'yan biyu ba ko 'yan uku ne a gidan nan, farashin su daban ne a wajen rabon gado.
Faɗa mata ta ji. Faɗa mata ta ji.
Ban gane ba.
Ta ya za a yi ki gane? Wataƙila ma cikin shege ne aka je aka kwaso mana aka zo a gida a ce na mai gida ne.
A'a, wai ke hamma watakila kike faɗa? Haba ƙanwata, ke sai kice baki san yadda abin nan yake ba. Cikin shege ne kai tsaye kawai aka yi daga can waje aka shigo da shi cikin gidan nan. In ba cikin shege ba ne ba, ki dubi daɗi ki ga shekarunsa. Ki ɗora shekarunsa bisa mizani ki ga ta ya za a iya haihuwa. Shekarunsa sun wuce haihu. Cikin shege ne kawai aka shigo mana da shi cikin gidan nan saboda ana son a ci gado. Kuma wallahi ƙarya ku, babu abin da za ku samu a cikin gidan nan. Yadda kuka shigo haka za ku kwashi tsummuran ku ku fita ku bar gidan nan wallahi.
Abin da ya zama dole.
Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Da mu da ku mu zuba, mu zuba da mu da ku. Kanwata, zo mu je.
Allah shi kiyaye. Kin ga abin da nake so da ke. Ki yi haƙuri. Kar ki sake ki tanka ma kowa cikin su. Ki ƙyale su. Duk umin da suke na ka a haihi yaran nan ne, yaran nan ne. Kuma in Allah da sai an haihe su lahiya tangaran. Kar ki ce ma kowa komi. Idan kika masu magana cikin nan ya bare, to ta bare da mu. Ba mu samun komi daga abin da za a raba gidan nan. Kin ci ko? Ki yi haƙuri.
Kin kawai man daidai. Kuma ya zama na kina nan kusa da shi, duk abin da za a yi ya zama na kina nan. Amma da kika zanna, kada wasu 'yan iska su riga mu sanin mutuwar shi. Saboda idan 'yan iskan nan suka riga mu sanin mutuwar shi, suka riga mu sanin mutuwar shi, kin ga su wawa shi abin da ya bari mu ba tare da mun sani ba ko?
Gaskiya kam.
Kai ko kayi daidai da ka bari wasu watsatsu suka zo suka riga mu sanin mutuwan shi.
Hai, ina, ai wallahi ba zai yi ba. Uwa fa bata fi uwa ba fa. Wallahi akan mahaifiyata a cikin gidan nan, wallahi sai a kwashi yan kallo. Babu abin da ba zan iya yi akan ta ba wallahi, saboda dole ne in kare mata haƙƙinta.
Su mahaifiya, su mahaifiya. Kai, za in gaya maki, na rantsi da girman Allah na hiki iskanci. Ni ɗan iska ce ta gaske. Wallahi tallahi na hiki iskanci.
Gashi nan kin faɗa da bakinki, kin fi ni iskanci saboda ke 'yar tasha ce, kin fi ni tasharci. To bari in gaya miki, duk wani tashancinki da wani iskancinki wallahi na dama kina shanye. Idan da ina ƙyale ki, yanzu ko ba zan raga miki ba. Duk abin da kike ji ina ji don ki jin gaya miki.
Gaskiya ne.
To,
Duk abin da kike ji ina ji.
biyu gare ki, uku garan.
Abin da ke ruwa ya ƙone.
Biyu gare ki, huɗu garan. Biyu gare ki kwarara.
Wannan ƙirga kike yi.
Su ke nan rak biyu gare ki.
Wannan ƙirga kike yi.
Ni kuma kake mace huɗu ba garan.
Kirga kike yi.
Uku ne maza, ɗaya ce kaɗai mace.
Sai me?
Ke ka ɗaya namiji ɗaya mace, tile tile.
Ɗaya tankar da goma.
Kin gane? Ina goma?
Ɗaya tankar da goma.
Ya mata mama.
Ina goma?
Ɗaya tankar da goma.
Ina goma? Ina goma?
Shi sa na zo da ƙarfi na da ƙwarin gwiwa na wai don in nuna miki cewa wani ya fi wani.
Ke wani ƙarfi ne da ke? Ina wani ƙarfi da ke gare ki?
Shi sa na zo da ƙarfi na da ƙarfi na saboda nuna miki cewa wani ya fi wani.
Ke na ƙarfi gare ki? A ai ko na gani mama tantaɗo.
Ni fa ba umarnin ki nake jira ba.
Na ko gani.
Duk abin da kika ce wallahi sai in aikata.
Wa?
Kwantar da basiran ka.
Ka daɗe,
Wallahi umarnin ki nake jira.
Kwantar da basiran.
na ce ka daɗe, ka san ina da mai cinye naman ka.
Ni ina nan a nan gurin.
San ina da mai cinye naman ka.
Wallahi ƙarya kike.
Kuma na yi na cikin gidan
Ƙarya kike wallahi.
A waje ma duka nake ne.
ƙarya Wa, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake.
Wallahi a waje ma duka nake ne.
Ƙarya kake.
Rufe min baki kan maka baka ta bayan hannu.
A baki ta bayan hannu dai. Ai da bai hida ba. Ke kuma daga ina aka samu ki? So ne wannan?
Daga ina ne kika je kika ɗauko mana wurin gantaƙiƙin ƙaton kika shigo mana da shi cikin gida?
Na fuskance ku, rashin imanin ku yana da yawa sosai.
Ikon Allah.
To,
Ai mu mun riga mun gama yanke huke dubiya sai dai a zo gaisuwa.
dubiya sai.
Ko baki gane ba ne?
Ai ke imani.
Me zai je yi?
Ai ke imanin naki na ga yayi yawa. Da a ce ana saida da sai ki saida mamu. Idan Alhaji ya mutu aka yi rabon gado, to da sai mu biya ki.
Na gode miki yar uwa, gaya mata gani nake baki ji ba.
Sannu uwa imani.
Doctor, Mu karasa daga ciki.
Kina wutowa ne ina kare maki kafa.
Haka kuka ce?
An ce maki.
Haka kuka ce?
An ce maki.
To shikenan. Mu je doctor.
Shi wanda Allah da ƙarfin zai jika ya dawo ya ba. Ta ji jarabar baɗiya. Ga kuɗi muna gani za ta yi baƙin ciki.
Za ta mana mugun baƙin ciki haka kawai za ta ja mana. Ai ko da kakkarya.
Ko daga ina aka samu Wallahi da ban karya ta. Har shi likita. Ai ba mu raga La.
Ai da na ɗauka zai yi magana ne. Sai na gode ma Allah bai buɗe baki ba, na ɗauke shi da
Wallahi tallahi kau.
Baby na, har yanzu shekara 2.5 kenan. Har yanzu baki mun maganar aure ba, muna ta fama a haba dan Allah. Ko so kike mu gama soyewa akan titi ne?
Haba mai honi. Ai zamana ya zo ƙarshe a cikin gidan nan. Kawai so nake in haihu.
Kai, waya an samu rabon ne?
Wata 6.
Kai, ya nake jin hayaniya kamar a gidan naku ne?
Bara in shiga ciki in duba in ya so ma yi waya.
A to ko menene mi waya kawai? Kenan mai waya kawai.
Mu za mu kashe ka sai mun ƙarasa ka ka mutu mun huta, don ban ga amfanin zaman ka ba. Ki hau ruwan ciki mun baka awa 2.
Awa 2? Me ya kai na awa 2? Minti 20.
To kaji.
Idan baka mutu ba nan da minti 20 za mu dame maka murzar gyaɗa.
Kaji dai minti 20 muka baka. Idan baka mutu ba za mu dawo. Ke ki zauna a ruwan ciki shi, ni kuma in toshe hancin shi. Dan masu zuwa dubiyan masu dan ka abu duk sun daina.
Sun bari.
Ka ƙi ka mutu.
Ba mai zowa.
Je in kawo ka murza ka.
Ya kamata yi wannan a kama bakin shi da hancin shi a murje su.
Kashe shi.
Kawai ka ta wahalar da mu ka mutu ka ƙi mutuwa.
Dan baƙin ciki, baƙin ciki yake bai sanya mutu. Sai ka mutu kuwa. Bukatu sun mana yawa, muna son mu
Muna son mu kawar da su haka kawai ka ƙi tahiya. Ka mutu mu samu mu biya bukatunmu. Bukatu sun mu yawa. Muna da uzurorika da hidindimu. Amma ka ƙi ka mutu mu ɗan ci arzikin.
Kawai ka ƙi mutuwa, kawai ka zauna kana ba mutane wahala.
Sai wahala kake ta ba mu, muna ta manjeran giya. Ina dalili?
Masu kawo ma dubiyan su dan ba da abin ma sun gaji sun daina Ka ƙi ka mutu kana zaune.
Sun gaji sun bari.
Bari mu dawo nan da an jima magani, idan baka mutu ba mun
In baka mutu ba filo za mu sa mu danne ka.
Ya haƙuri, Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya rahama mashi, Allah ya sa ya huta. Ba kuka za ku yi ba, addu'a za ku yi mai. A zo a je a mai sutura. In an gama, kun gama yi mai addu'a, ka zo mu je sai a ɗauko min kara wadda za a sa shi a kai shi a mai sutura.
Ina ai in kin gane lahira kai ne akai. Ina cikin gidan nan babu inda zan je.
Umar, kada ku saki ku ce ko ina, saboda da kun tahi ƴaƴan Lubaba ta shiga ɗakin za su yi suwa washe duke.
Ani dama ina nan ba zan je ko ina ba.
To, Allah ya sauƙa, wai me ke faruwa ne cikin gidan nan?
Ba ma son muna.
Allah ya sauƙa, Allah shi kyauta.
Wai zana'idan nan ta Alhaji muka dawo ɗazu.
Alhaji ya zama ba.
Wallahi tallahi. Kuma na ga wani tashin hankali gwaggo gidan. Wallahi tallahi. Na shiga na ga abin mamaki wallahi. Wallahi tallahi.
Allah.
Abin ya tada min hankali.
Wani abu ya faru?
Gawar 'ya'yan suka ƙi zuwa su kama a hiddo a mai sutura.
Matan hidimarsa kawai suke. Kukan ma da kin gani kin san kukan ba irin na mutuwa ba ne.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ya tada ma hankali.
A akwai tashin hankali.
Sai dai ni na shige gaba akai komi.
Wai ba su kama shi ba, ba kowa gurin cikin 'ya'yan hankali.
Sai dai ni na shige gaba akai komi. Amma su duk suna gehe.
Allah ba ka lafiya.
Kai, wannan abu da tashin.
To wannan wace irin ɗabi'a ce suka ɗauka?
Wallahi tallahi gwaggo, ban san ko wace iri.
Yanzu ka duba ka gani Alhaji da yake rayu. Allah ka samu cika da imani, mu shiga kabarinmu da imani.
Amin.
Samu ba abin da bai ma iyalan nan.
Wallahi tallahi.
To wa me ke faruwa haka ne a gidan nan?
Wallahi ga.
Bawan Allah nan fa ka duba ka gani liman yana raye cikin ƙoshin lafiya, tsaye yake da nema, Allah ya gama mishi ran shi da samu.
Wallahi.
Ba abin da ya raga ma zuri'a tai.
Wallahi babu.
Tsakanin ci, sha, sutura, makarantar nan kuma to Allah shi kiyaye.
Amin amin. Abin ba daɗin ji wallahi.
A'a babu, babu.
Ba daɗin ji, ba daɗin gani.
A'a babu.
Allah ya sauwaƙa.
To
Ya taimake su sosai, amma ba su taimaki gawar shi ba wallahi.
ba su taimake shi ba. To wannan amma kokwanci addu'a daga gare su ta ɗa da mahaifi.
Wallahi. Wallahi tallahi. Allah Allah dai shi kyauta.
To Allah shi amin.
Ba dai wani abu ko?
A'a babu komai. Ba wani matsala liman.
To dan zan koma ne makaranta wurin yara.
Ba komai. To Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Amin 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 amin.
Wannan darasi ne babba a rayuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk mahankalci ya tsaya ya dubi abin nan da idon basira ya gani. Don ba mai kullum musulmi ba mai son irin wannan ta hau kan shi.
Gaskiya. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ga ganiyar dukiya, yanzu ya tara dukiyar ya tafi, bawan Allah ya barta.
Wallahi sai ga kuma ba su mutunta gawar shi ba ma, balle shi kanshi.
Sai mamaki, Allah ya kyauta.
Amin amin, zan koma makaranta wurin yara.
Allah ya sauke. To masha Allah liman, to a gaida man yaran duka.
Insha Allah. Sai an jima. Insha Allah, insha Allah.
A gaida Salami.
Insha Allah.
Na gode, Allah ya albarka.
Amin amin.
Zan
Ni zan wuce gida. Ubangiji Allah ya sanya ya.
Amin.
Allah shi ba da haƙuri.
Amin.
Allah ya shirya iyali.
Amin.
To Hajiya, Allah ya sanya ya.
To na'am.
Allah ya ba da haƙurin musulunci.
Mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada.
Godiya muke. Allah ya ba da lada.
Allah ba da lada. Alaikum salam. Lahiya lau. An gode Allah. Amin amin. Amin amin. Amin amin. To an gode. Allah shi ba da lada. Gode. An gode, ki gaida gida, an gode, Allah ba da lada.
Hajiya, wai nawa aka samu ne yau ɗin nan ne? Nawa yau aka samu?
Ban gane ba. Wai ina ruwanki?
A wani irin ina ruwa na? Ya za a yi haka ko da yaushe ana ka kuɗi kina dannewa? Yau wallahi barin gaya miki ba zai danni ba. Wani irin ina ruwa na? Ai tare ya kamata mu dinga raba, sai ki karɓi kuɗi ki je ki makale a ɗaki ki ɓoye ki cinye ke kaɗai. To wallahi yau ba zai yiwu ba.
Na ce ƙarhi ya cinye.
Ƙarfi ya cinye?
To in kina da mai ƙarhi ya an san maki.
To wallahi baki isa ba.
Kin gansu na naira 4,500. Amma ƙarhi ya cinye miki, in kina da mai an san maki an san maki.
Ai wallahi ƙarya kike, baki isa ba wallahi. Idan kina cin na duk sauran kwanakin, to na yau wallahi ƙarya kike, sai an ci.
Wallahi ka.
Sai kin bani wallahi.
Yaya, me ake ni ina nawa? To ƙwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba, a raba a bani.
Ke ji ke kuma asuwa dan wake a hotel.
A'a. Amarya Alhaji.
To dan abin da ba zai yi ba ne a raba a ba kowa nashi.
Allah. Iya. Ke asuwa.
Mata Alhaji.
Dan wake a hotel wai ina nawa.
A amarya Alhaji. Ke kuma wace ce? To tsaya in gaya maki, ba ke ba ko uwarki ko wannan ilan mai faskare uban da ya haihe ki kenan. Ko shi dan ubanki bai isa ya ci wannan 4,500 ɗin ba. In kina da ƙarfi ki zo ki ansa, ko in sa ƴaƴana su bubbuge ki. Kin gani? Kin gani? Kuɗi ba su ansuwa gare ki dan uwar da ta haihe ki. In kina da ƙarfi biyo ni.
Ba za a baki ba, yan renin wayo.
Na ƙarfi ne.
Dan la wuce ki ba.
Biyo ni mara kunya.
A'a Hajiya, dakata dakata dakata. Ba magana wata biyo ki ba ne, in zaki kawo kuɗin nan ki kawo kuɗin nan, ba so ke rai ba ki.
Kama ya. Kama ya. Ba zan ba da ba. Na ce na ƙi in ba da.
Wallahi Hajiya kin ga ina fa jin kunyan ki fa, ina fa jin kunyan ki fa, ina rage maki fa, ba fa tsoron ki fa nake ji ba fa.
Na ce na ƙi in ba da. Ta ci uwa ta kunya. Na ce ta ci uwa ta kunya. Kuɗi ba a wasa da kuɗi.
Ba fa tsoron ki nake ji ba fa, rage miki fa nake fa, kina ji ko?
Kin ta ci uwa ta kunya.
Mun gode ƙwarai.
Aminu alaikum salam. Lokaci yayi. Wallahi lokaci yayi. Amin, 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 amin. Nagode. Nagode Usman, nagode. Ka ba da lada Usman, nagode.
Usman ne.
Kai, kai, kai. Me haka? Me haka ne? A'a. Haba Umar. Addu'a ya kamata kai mana. Sai kama kana ta mutane da gangan kuka.
Na'am.
Yanzu kamar mutuwa Alhaji a ce ana rabon goma goma, biyar biyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai cin mutunci ne. Eh?
Allah sauke.
Da girma Alhaji, eh? A rasuwar shi a riƙa raba biyar biyar, goma goma, ishirin ishirin, ai ba mutunci ba ne. Da kuɗin shi da arzikin Alhaji.
Hawa, ai ba zai yi ba ina. Ai sai dai dubu dubu.
Sai a ce ana raba biyar biyar, goma, ana abin kunya ne. Gaskiya bai kamata ba. Yawwa, kai tattaro kuɗin nan, tattaro kuɗin nan, tattaro su, tattaro.
Wallahi dubu dubu ku kasu ta taro su. Ta taro. Allah sauke.
Haba, haba, tattaro.
Haba, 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 Allah sauke.
Da ma za a yi haka.
Haba, Allah sauke.
Kowa ya maido. Miƙo, miƙo ka kowa ya maido.
Haba, ai sai dai dubu dubu.
Ai sai dubu dubu.
Ai dubu.
Ina kamar Alhaji ya rasu a riƙa raba goma, ishirin ishirin,
Sarki.
Ashi.
Allah ji kan Alhaji.
ai bai yiwuwa. Ina, ai bai yiwuwa.
Kaga daɗin mutum ya bar dukiya kenan.
Eh. Ni abin da ke ban mamaki, sun ci na sahe, sun ci na rana.
Dan uban ku kun ci da sahi, kun ci da rana.
Eh? Eh.
Dan uban kun zanzanna a baku. Ku shi wajen ku za shi dan uban.
Eh, an zo zama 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 reception, zama a ci banza.
Ku za shi yan bura uba mina hakan banza mina hakan wahi. Yan bura uba.
Oh, oh.
Kun ci da sahe, kun ci da rana. Yanzu ku zo ku zanzanta abin da aka ba mu yan marayu ku cinye.
Wai wai nan ci na sha kura ta tara mai gwaiwa.
Mina hakan banza mina hakan wahi. Ku za mu zanta nuri.
Kai Allah. Yo hajiya, in ba ke ba wa ke watsa wannan gaya?
Kai Umar, ku taso mu ce ku tashi mu ce mu raba dukiya ku cikin ɗaki. Ku tafi ku ta cikin gida. Ku mu ta cikin gida.
In ban da abin nan tun nan za a rabar da ita.
Allah mu sai ta zama. Zanna.
Ha, ina amfani irin wannan zama?
Dukiyar mu tattara abin mu. Hakar kari ne. Dole ne ba kuɗi kawai Allah ya kawo. Hai, rabu da yan banza.
Wallahi kau. Ba gaira ba dalili a zo a tara mutane su ci kayan banza bai.
Mina haikai. Hai. Ko sa abin da nake so da ku? Kamata ya ce yanzu ku tashi ku je ku bi kwararo kwararo. Duk inda kuka san Alhaji na da wata mu'amala, ku je ku an so mu kawo kuɗi a zo a rarraba mu kowa, kowa ya samu nashi gadon nan.
To shikenan. Kuma shekaran jiya ma na haɗu da wani abokin daɗi, sunan shi Alhaji Mustapha. Ya tabbatar man da cewa akwai harƙallar kuɗi tsakanin daɗi da wani aminin su, kuma manyan kuɗaɗe ne. Don haka kamata ya mu tashi mu je mu bi kadin kuɗin domin mu karɓo mu zo da su a rafa mana koya.
To shi kenan, Allah ya muku albarka, Allah ya ba da sa'a, sai kun dawo.
Tashi mu je.
Mun zagaya har can wurin kwakwata wannan.
Ba damuwa.
Wannan gidajen hayan.
Ba damuwa.
To Allah ba da sa'a.
Ni gaskiya na gaji da wannan takaban. Kin gani hajiya? Ke ni wannan hijabin wallahi ni ya ishe ni, na gaji da sa wannan hijabin. Tunda Alhaji ya rasu yau kwana nawa fama mutum fama yake da hijabi, ni gaskiya na gaji. Ha kawai jibab kayan nan ba ka kai ba wanka ba kwalliya ba komai sai dai ka zauna ga kanan wani iri. Gaskiya ba zai ba. Ke shiga ɗaki ki ɗauko min ƴar foda da jambaki in ɗan sa ko zan yi kwalliya, wallahi in ɗan yi kyau ni ma in ji daɗi.
Wallahi baki sani ba, shekaran jiya akwai wani tsohon bazauri na da ya zo man gaisuwa. Wallahi ko da na gan shi sai kunya ta kama ni.
To ya zo ya ganki wata butsatsa ba dole ki ji kunya ba? To ni gaskiya ba zan iya ba. A kawai wallahi kwalliya ta zan yi. Kunya ba?
Wallahi da na ji kunya.
Ni yanzu ma ai faifan zawarci zan buɗe. Yaushe zan iya? Shi wannan takaba da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gaskiya.
Faifan zawarci na buɗe. In na samu masoyi wallahi ya zo. In na gaya mun ya ba da sadaki a samu a ɗaura aure don ni ko da ko takaban nan ma wannan iddan na ya a can gidan nashi. Ba zan iya ba.
Ba kai ta zama da tsatsa haka? Ina zai yi? Kin ga Hajiya. Wannan yarinya ba fa abin da fa za a bata fa sai Fatima nan ta kaba fa shi za a bata.
To dama me za a bata in ban tumin ta kaba? Ana mutumin ta kaba kawai za a bata.
Albishirinki.
Zai yi wa goro.
Wallahi ana bata wannan tumunin ta kaban. Zuwa zan yi juna ta da Amurba su je gidansu na kaɗa mata ɗan banzan duka kuma su an so kuɗin su kawo min in ba za ki ci ba ni ku.
Na yahi.
Bare ma ni ba ma baki zan ba. Cinye kayana zan yi.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ajiya.
Ai wallahi tallahi yau na so a ce in maku kiɗi 'ya'yan gidan nan duka in tara ku yau in maku kiɗi ku sha rawa.
A'a.
Wallahi tallahi.
Wani abu ya faru?
Allah mun gode. Haba.
Ko maganar gadon dai ne?
Ai yaro ba ni da lissafi sai magana kuɗin nan.
Yawwa. Aikin san in dai batun maganar kuɗi ne na gado.
Yanzu baka sani ba an gano wasu kuɗin shi wanda suke ƙasashen waje. Yanzu ma'aikatan banki sun tafi su binciko su binciko su tattaro su tattaro su tattaro kuɗin nan. Su kama mu kuɗin nan. Ai yaro kai dai bari ai magana kuɗi ba a wasa. Haba ina.
Alhamdulillah. To amma hajiya maganar gadon nan fa duk da kike yi ba. Na san dai in aka raba zaki fi mahaifiyata samu. To amma fa abin da zaki fita da shi fa ba wani na kirki ba ne ba, ɗan kaɗan ne ba.
Eh.
To amma fa abin da zaki fita da shi fa ba wani na kirki ba ne ba, ɗan kaɗan ne ba.
Oh. Ashe ma kusan zan yi ta.
Eh mana. Ai ba wani na kirki ba ne ba.
Yaro ko ƙarin ₦10 ne na dai hita. Kuɗi wa kuɗi. To ashe da kun yarda zan hita kenan.
Eh amma ba da wani abin kirki ba.
Alhamdulillah. To ai da zan hita ai yahi.
Haka dai kuka iya jarababbu ƙaddararru. To daɗin abin ba ku kaɗai kuke da gado a cikin gidan ba.
Sannu mashahuriya hamshakiya ƙwararren ƴar bariki. Ke idan ana maganar arziki hakkin isa ke sanyo mutane wannan tsantsaman bakin naki ke da ke jiran tumunin takaba ko baki san tumunin takaba ke jira ba wanda shi kanshi ma bakin ciki muke da ki samu.
Kai dakata, in ban da ƙaddara da ta kawo ni gidan nan na auren ubanku. Da ko mai wankin toilet ina ba za ka tsaya kana musanyen yawu da ita ba.
Shin danko har da suka za to.
Kai. Hajiya.
Hajiya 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 ma hajijiya.
Anya wannan yarinya mu kurkushe tan karya mata wuya.
Yo to muke da saura ɗannan. Ai wannan yarinya yadda ya gwada yana son ta yadda ya gwada ai shi sa muke sa a lallaba ya dai mutu a huta.
Hajiya.
Ai ya dai mutan a huta.
Banne da ita, bari karya ta zan yi, banne da ita.
A la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To, assalamu alaikum.
Alaikum.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ji kan Alhaji.
Amin.
Allah ya rahama mashi.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
To, yau kwanan Alhaji 10 da rasuwa. Kamar yadda muka haɗu da ku muka yi magana, an haɗa dukiya Alhaji cif, an bi ta ga lauya Alhaji kun san shi, ga manajan banki, ga ɗan shi da kuka ba da wakili. Mun je mun haɗa hancin dukiya Alhaji duka, mun haɗa kuɗin kuma mun sa su a banki.
Sabuwar Bugatti wannan satin.
Ina mai
Zan yi odar ta.
To, ƙarin bayani da za a yi na lissafin kasafin kuɗin. Abinda nake so ma in faɗi farko, ga 'yan uwan shi wanda suka zo daga ƙauye can ga su sun zo su ma kan magana.
Na jini.
Na jini. Na jini uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh?
Ƙwarai ko.
Yan uwan Alhaji. Yi mu waɗannan ba mu san su ba. An ba mu san su ba ai.
Daga ƙauye. To ai ba suna na Lantana, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da Alhaji. Ai ba za ka san mu ba kai.
Hajiya kun san waɗannan ne? Mu ba mu san su ba.
Su wane ne ku?
Suna na Lantana, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da Alhaji. Ai ba za ka san mu ba kai.
Na san maganar Lantana.
To, kina da labarin su dama?
Eh tabbas na san maganar Lantana. Kai kuma wa sunanka?
Iliyasu. Duba kamama.
Eh ƙwarai ko. Wannan shi ne guda biyu. To shi wannan wa mai gema ina ku samu shi?
Shi wannan autan mu ne.
Shi da goyon shi Alhaji ya wannan aiki na kuɗin mu ya ɗibo ya taho binni.
Allah sarki dan Jatau shine ƙaramin mu.
Shine.
Ga yana. Lokacin da Alhaji ya baro ƙauye shi yana goyi.
Eh gaskiya. Kannan shi ne tabbas.
To, Lantana me ke alaƙa ku da Alhaji?
Alhaji lokacin muna ƙauye sai mahaifinmu ya kwanta ba shi lafiya. To da ya kwanta ba shi lafiya, haka ne ko?
Ƙwarai da gaske.
Sai Allah ya mai rasuwa. Da Allah ya mai rasuwa ya rasu, sai Alhaji shi wannan sai ya ce ya kawo zancen magana rabon gado. Mu muna jimamin mutuwa, haka ne?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Muna jimamin mutuwa, ya kawo maganar rabon gado, muka ce ba mu yadda ba. Mu sai an gama maganar jimamin mutuwa, tun da kan mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai Alhaji ya zagaye, ya je ya kwashi kaddarori.
Gaskiya ne.
Ya sayar, ya ban mu a ƙauye, sai ya gudo birni, ya zo ya kafa wannan rayuwar sabuwa. To muna cikin wannan abin, haka ne?
Ƙwarai ko.
Sai muka ji Alhaji shi ma ya mutu.
Muka murgino muka zo mu an shi rabon mu.
So a dukiyarmu abin da ke hannun Alhaji gudu su naira miliyan 1.
To Hajiya, kun ji alaƙar su da Alhaji. Sun ce sun je ya anshi gadon su baki ɗaya naira miliyan 1 wancan lokacin.
Ya bi mana wasiya ne?
Duk bayanin da ke cikin na kuɗin Alhaji shi wannan lauya ya sani. Kuma shi zai tashi ya bayani, ya faɗi abin da Alhaji ya bari da yadda muka sai da dukiya da abin da aka saya da abubuwan da muka sa banki. Ita kuma ta tashi ta faɗi kuɗin da ke naku na Alhaji wanda aka sa a banki.
Da farko dai zan maku takaitaccen bayani a matsayina na lauyan Alhaji, da cewa dai mun haɗu da ita ma'aikaciyar banki da kuma malamin tattara ƙaddarorin Alhaji kaf gaba ɗaya. An sannan an kammala an sayar da su gaba ɗaya. Da yanzu haka ga suna a rubuce, sai ku saurara ku ji zan karanto su. Ƙaddarorin Alhaji kakaf gaba ɗayansu duka mun sayar da su naira miliyan 324,000.
Miliyan 300.
To, ni je ma'aikaciyar banki ce, ga lauyarsa kusa da ni, duk abin da yake tafiya sani. Alakan da kenan take tsakana da Alhaji kenan. Yaki mu bayyana muku tun farko, bai so mu bayyana shi ba, mu kuma muka bi abin da yake so. So, abin da ya rage da zai muku bayani a kai shine Alhaji duk abubuwan da Alhaji ya bari an tattara shi an sa shi gaban ki, ƙwarai ko haka ne. So Alhaji ya mutu ya bar ana bin shi bashi.
Ban mana wasiya ba.
Ba mai bin shi bashi gaskiya.
Abin da yanzu ya rage shine 24,300.
Iye? 24,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun dai ji bayanin lauya da kuma ita ma'aikaciyar banki. Duka yanzu kuɗi naku abin da ya rage naira 24,300. Su ne sauran rabon kuɗinku na gado. Kuma ba za a raba gado ba sai an biya bashi. To kun ga wannan gidan da kuke ciki za a sa shi gasuwa bisa shari'a. In aka saida aka biya su wannan, aka cire masa wannan miliyan 1 da kuɗin da suka rage da wannan 24,300, sai a haɗa sai a biya, sai a zo a raba muku ku duka.
Mu Alhaji bai ban mana wasiya ba.